Lasmir ta miƙe da sauri ta shige cikin gidan, shi kuwa tsoho Husam sai ya zo ya zauna dab da jarumi Zaunal. Duk su biyun sai suka yi shiru har zuwa tsawon wani lokaci na 'yan daƙiƙu. Daga can sai jarumi Zaunal ya gyara murya ya ce, "Ya kai Abban Lasmir, ina son na yi maka wata tambaya idan har ba za ka samu damuwa ba." Husam ya numfasa ya ce, "Faɗi tambayar ka kowace iri ce ya kai ɗana, domin tambaya ita ce tafarkin neman ilimi." Jarumi Zaunal ya ce, "Wai shin menene dalilin da ya sa Sarki Baskar ya raba ku da mahaifiyar Lasmir?" Sa'ad da tsoho Husam ya ji wannan tambaya sai ya shiru kamar ba zai ce komai ba, kuma nan take idanunsa suka kaɗa suka ciko da ruwan ƙwalla. Daga can sai ya dubi Zaunal ya ce, "Yaro, ka yi mini tambayar labari mai tsawo, amma zan yi ƙoƙari na gajarce maka shi. Asalin Sarki Baskar abokina ne kuma aminina, wanda muka taso tare tun muna yara ƙanana. Mahaifinsa da mahaifina ma haka suka taso aminan juna. Mahaifina ne sarkin birnin azzalumai, shi kuma mahaifinsa shine sarkin yaƙi. Tun iyaye da kakanninmu tsawon shekaru da dama ake rayuwa ta zalunci a wannan birni namu. Ya zama na cewa sarakuna ba sa adalci ga talakawansu, masu arziki da masu ƙarfin jarumtaka kaɗai ke iya kare kansu daga harin masu ƙarfi, barayi da mazalunta. Abin ya zamo tamkar al'adar mutanen wannan birni namu. A gaban mutane za a yi wa mutum ƙwacen dukiyarsa ko matarsa, babu wanda zai taimaka ko ya yi yunƙurin ya hana, sai idan mutum ya yi sa'a ne ma zai tsira da rayuwarsa. Mutanen wannan ƙasa tamu sun kasance ba su da alƙawari, amana da gaskiya, don haka duk yadda kake da mutum zai iya cin amanar ka ya cutar da kai. Hakan ce ta sa kowa bai yarda da kowa ba. Sarki bai yarda da fadawansa, hadimansa da dakarunsa ba, haka zalika miji bai yarda da matarsa ba, kai hatta tsakanin bayi da iyayen gidajensu babu yarda da amana. Amma wani babban abin mamaki sai gashi ni da Sarki Baskar babu wannan rashin yarda tun daga ƙuruciyarmu har zuwa lokacin da muka gaji iyayenmu. Lokacin da na zamo sarki, shi kuma ya zamo sarkin yaƙi na, sai da kowanne mu ya shekara 5 akan mulkinsa ba tare da mun yi aure ba. Haka ya samo asali ne da mun tsoron da irin matan da za mu aura don gudun kada a haɗa baki da su a ci amanar mu. Sau uku 'yan majalisar ƙasar suna zaman taro akan ya zama wajibi mu nemo matan da za mu aura domin mu samu magada, in ba haka ba kuwa sai dai mu yi murabus akan muƙamanmu. Nan take majalisar ta yanke hukuncin cewa ta ba mu watanni 3 kacal mu nemo matan aure, in ba haka ba kuwa mu ajiye muƙamanmu da hannunmu. Lokacin da muka ji wannan hukunci da majalisa ta yanke, sai hankalinmu ya dugunzuma ainihin, muka rasa abin da ke mana daɗi. Sai da muka shafe sa'a 3 muna nazari da tunanin inda za mu je mu nemo matan aure. A ƙarshe dai muka yanke shawarar cewa za mu tafi zuwa wata nashiyar ta daban inda ba su da al'ada ta zalunci da rashin amana. Mu samo matan aure mu dawo kafin cikar wa'adin da aka ɗibar mana, wato wata 3 ya cika. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai muka sanar da majalisa hukuncin da muka yanke wa kanmu. Ko da jin haka sai 'yan majalisar suka kamu da tsananin farin ciki. Nan take aka shirya mana guziri, muka hau ingarmin dawakai aka yi mana rakiya har zuwa ƙarshen gari. A wannan lokaci kusan gaba ɗayan mutanen gari ne suka yi mana wannan rakiya, maza da mata, yara da manya. 'Yan mata da zawarawa kuwa kuka suka rinƙa yi saboda babu wacce ta zama gwana a gare mu bare mu zaɓe ta a matsayin matar aure. Bisa tarihin wannan masarauta tamu, ba a taɓa samun masu mulkin da suka auro baran mace ba daga wani garin ko daga wata nahiyar daban. Da haka ni da sarkin yaƙi na Baskar mun zo da sabuwar al'ada ne. Haka dai muka yi bankwana da jama'ar tamu, muka sakarwa dawakanmu linzamai muka nausa cikin daji. Abinka da zaratan jarumai waɗanda suke takama da sadaukantaka, iya yaƙi game da ƙarfin sihirin tsafi, kai tsaye muka rinƙa kutsawa cikin dazuka iri-iri ba tare da shakkar wata halitta mai rai ba. Sai da muka shafe kwanaki 11 muna keta dazuzzuka ba tare da mun riski wani gari ba, kuma duk sa'ad da muka haɗu da wani mugun abu, walau mugayen dabbobin daji ko wasu gawurtaccen 'yan fashi ko mugayen aljanu, farat ɗaya muke tarwatsa su mu kashe na kashewa, masu gudu kuwa su tsere. Mahaifin Baskar ne ya koyar da mu yaƙi tun muna ƙuruciyar mu kawo zuwa girman mu. Tsafi kuwa mahaifina ne ya horar da mu. Ni da Baskar ba mu taɓa yin cacar baki ba bare mu jarraba jarantakar mu akan juna. Kai saboda tsananin ƙauna da son juna, ɗaya mu a shirye yake sallama rayuwarsa don kare ta ɗan uwansa.
A duk lokacin da wani mugun abu ya tunkaro mu. Kowa a cikin birnin azzalumai yana mamakin irin amanar da ke tsakaninmu game da ƙaunar juna. Alhalin muna rayuwa a garin da kowa bai yarda da kowa ba, komai yawan dukiya idan muka same ta burin ɗayanmu ya bar wa ɗayan. Duk tsananin haɗarin wuri idan muka zo za mu shige shi, sai ka ga gardama ta karke, kowannenmu na cewa shi zai fara shiga don kare lafiyar ɗan uwansa da rayuwarsa. Bisa wannan dalili ne labarin amanarmu da abotarmu ta bazu ko'ina a nahiyar tamu, ya zama na cewa babu inda labarinmu bai kai ba. Nahiyar da muka tunkara ba mu santa ba, kuma ba mu taɓa zuwanta ba. Don haka a lokacin da muka fara shiga cikin dazuzzukan nahiyar sai muka kamu da matuƙar mamaki gami da farin ciki bisa tsintar kanmu a cikin dazuzzuka masu irin yanayin da ba mu saba gani ba. Tabbas waɗannan dazuzzukan sun fita daban da irin dazuzzukan da ke nahiyar mu saboda tarin arzikin da ke cikinsu na tarin dabbobin daji kala-kala game da manyan bishiyoyi da ƙoramai da tsirrai masu yawan gaske. Tun a farkon shigar mu nahiyar muka tsaya cak muna kallon irin tarin ni'imar da ke cikin dajin, muna mamaki da murna. A wannan lokaci ne sarkin yaƙi Baskar ya dube ni ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa tabbas ba za a rasa mafarauta ba a cikin wannan daji daga nashiyoyi daban-daban saboda tarin wannan ni'ima da ke cikinsa. Ni kaina da ban kasance mafarauci ba, sai na ji ina sha'awar a ce na zauna a wannan wuri iya tsawon rayuwata. Ko da jin wannan batu sai na tuntsire da dariya, sannan na ce ai komai daɗi da ke a nan bai kai gari ba. Ni a matsayina na sarki mai mulkin mutane, ya za a yi na ji daɗin mulkar dabbobi da aljanu? Wajen haka sai ma Baskar ya bushe da dariya ya ce tabbas ka yi tunani mafi kyau ya shugabana. A wannan lokaci da muke yin wannan hira rana ta faɗi, magariba ta doso kai. Don haka sai sarkin yaƙi Baskar ya dube ni ya ce ya shugabana, ina ganin cewa zai fi kyau mu yada zango a cikin wannan daji mu kwana a nan, saboda akwai alamun cewa dare mai duhu za a yi tunda babu alamun hasken farin wata. In ya so da safe sai mu ci gaba da tafiyar mu. Ko da jin wannan shawara sai na yi na'am da ita. Na dube shi na ce to ai sai mu ɗan ƙara gaba domin mu nemi wurin da ya dace mu yada zangon. Ba tare da wata gardama ba sai Baskar ya amince da wannan shawara da na kawo. Nan take muka ƙara gaba muna tafiya a hankali, dawakanmu na sassarfa tamkar ba ma son mu yi sauri. Tafiyar da muka yi bata wuce ta daƙiƙa 460 ba, sai kawai muka hango wata bukka a tsakiyar dokar daji. Ko da hango wannan bukka sai muka jalin zamun dawakanmu muka tsaya cak, muka ƙura wannan bukka idanu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan Baskar ya dube ni ya ce waccan bukkar ta wani mafaraucin ce, kuma ga wurtacce mai ji da kansa. Dubi yadda ya bar bukkar tasa a buɗe ko rufe ta bai yi ba, kuma ga alama babu wata halitta ta yunƙurin shiga. Duk yadda aka yi mashahurin matsafi ne. Ko da jan haka sai na yi dariya na ce ai kuwa yau wannan mafarauci ya gamu da gabansa. Mu shiga cikin bukkar tasa mu yi abin da muka so. Sarkin yaƙi Baskar ya yi murmushi ya ce an gama ya shugabana. Nan take muka dirfafi wannan bukka kai tsaye ba tare da shakkar komai ba. Kafin mu samu nasarar shiga cikin wannan bukkar sai da muka yi baƙin gumurzu da waɗansu baƙaƙen aljanu har kowannen mu ya samu ɗan rauni a jikinsa. Ni akan damtsen hannuna na dama shugaban aljanun ya yanke ni da farcen hannunsa. Take wurin ya dare jini ya tsartuwa, cikin fishi na fille masa kai. Shi kuwa Baskar akan cinyarsa ta hagu aka sare shi ya kurma ihu sakamakon zafin da ya ji. Hakan ne ya fusata muka ragargaje aljanun baki ɗaya. A cikin daƙiƙu kaɗan sai ƙasusuwansu muka zube a gaban bukkar. Nan take kuma muka yige cikin bukkar. Da shigar mu muka iske dukiya ta dinare mai yawa tsibi-tsibi, kuma muka ga lafiyayyen abinci daga sassan nama mai ɗumi. Ga dukkan alamu ma ba a daɗe da gasa su naman ba. Nan dai muka zauna muka fara ɗinke raunukan jikinmu, muka shafa magani sannan muka afkawa wannan abinci muka cinye komai da komai tas, hatta ƙashin naman sai da muka tsotse shi tas. Bayan mun gama kimtsawa sai muka kingida muna hutawa tamkar a cikin gidan sarautar mu muke, ba tare da shakka ko tsoron komai ba. Abinka da waɗanda suka sha doguwar tafiya sannan muka ɗauke da matuƙar gajiya, muna ɗauke da matuƙar gajiya sai nan da nan barci ya sace mu. Kawai sai muka ji kamar a mafarki an daka mana tsawa mai matuƙar firgitarwa tamkar saukar aradu. A firgice muka farka muna masu miƙewa zaune zumbur. Ko da muka yi arba da wanda ke tsaye a gabanmu a ƙofar bukkar sai muka ƙame tamkar wasu gumaka. Ba komai ba ne ya sa haka ya sa muka ƙame tamkar wasu gumaka ba. Ba komai ba ne ya sa muka faɗa cikin wannan hali ba face tsananin mamaki da ɗimaucewa. Kash mai sauraro, a nan zan dakata.
Don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗu a cikin littafin Birnin Azzalumai kashi na gaba. Na gode.